Jama'a, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, wannan matashiya sunanta Aisha, ita ce wacce ake ta cece kuce tsakanin al'ummar Musulmi da Kiristocin Najeriya. Baya da wasu malaman makaranta guda biyu mabiya addinin Kiristoci, wato Malama Lami da Uncle Sani, suka yi yunƙurin raba ta da addininta da ma iyayenta. Sai dai kafin in ce wani abu, ku saurari cikakkun jawabai daga bakin wannan matashiya game da yadda lamarin ya kasance, da ma kuma jawabai daga bakin mahaifiyarta. Haka zalika da ma jawaban da su kansu mabiya addinin Kiristoci suka fara yi bayan bayyana wannan lamari.
Kenan sai wannan malamin muka fara shiri tsakanina ni da shi, sai ya ce mini irin in ya siya abu haka na yakan tura mini a hostel, ya ce gashi ko kaiwa Aisha, ko kaiwa Aisha. Sai irin maganganu na addini fara shiga tsakanina ni da shi kenan. Bayan haka ya fara shiga.
Shi Kirista ne?
Eh, shi Kristan ne. Sai bani numban wayan shi, ya ce min gashi mana, in kin je gida dan Allah ki taba ni a waya. Sai na ce mishi to shikenan, a matsayin malami na ne. Za tafi gida, sai ni kuma bayan kamar kwana 2 haka sai na kira shi a waya, sai na ce hello sai maka gaisa da shi lafiya, ya ce min in jira shi mana a wurin Gumalti yana zuwa. Sai na ce mishi to shikenan, na fita ma babu wanda ya sani.
Ya haƙuri mama, ki daina kuka.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na fita ma babu wanda ya sani a gidan. Da na kama hanya na tafi Gumalcin, muka shiga da shi wurin siyayya, muka yi siyayya, sai muka fita da shi. Sai shi da wata mata ne suka zo suka same ni, sai kai ni gidan matan Abdulunkuto ne kwana 3. Da ne kwana 3 sai aka kira wani daga Jos kenan ya zo ya tafi da ni.
Ya tafi da ke?
Shi wanda ya zo ya tafi da ni sunan shi Daniel. Da ya zo shi sai muka tafi tare da shi zuwa na Jos din. Na yi kwana ɗaya gidan wata, don mun sauka da dare ne. Sai na yi kwana ɗaya gidan wata mata, sai aka ɗauke ni aka wuce da ni discipleship, sunan wurin kenan. Aka ɗauke Discipleship.
Me sunan gurin?
Amma kin san gurin da yanzu aka je ki a Bulunkutu?
Ya, na sani. Shikenan aka ɗauke ni aka kai ni makaranta washe gari da safe. Da aka kai ni makaranta a matsayin sunan iyayena.
Wani makaranta kenan?
Makarantar church ne, foundation ne na wurin.
Kawai da church ne aka yi ki.
Eh, makaranta ne amma na Bible school. Aka kai ni wurin, na fara karatu shekara ɗaya a daman shekara ɗaya ake a wurin. Ba waya, ba fita, ba komai a wurin.
Kawai kina ciki.
Kana zaune.
Ba kenan a shekara ɗayan nan baki sallah ba?
No, Ba kai komai ba.
Baki komai ba? Ba ibadan da kika yi na addinin Musulunci?
A'a.
Ke da kawai kin tafi.
Gaskiya, eh. Bayan haka sai aka bayan na yi shekara ɗaya wurin, sai aka ce zan tafi diploma na Bible school kenan. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Christian Faith Ministry.
Again.
Aka kai ni wurin. To da na tafi wurin, bayan na yi wata 2 ne ko 3 haka, sai aka min operation. Dan ina yawan ciwon ciki da na je wurin.
Operation.
Sai aka min operation na appendix. To da aka min operation na appendix, sai da kamar sati 2 zuwa 3 hakan nan, sai na ji ina so in kira mama na a waya. Sai na je wurin malami na akan cewa ina son kira pastor da ya kawo ni, dan bana so in zauna makaranta in yi jinya, ina son tafi gida. Sai ya ce min to shikenan ki kira shi. Da na kira shi a waya muka gaisa, na kira mama na kenan directly. Da ina ɗauka wayan sai na kira mama na, don akwai layin ta a kaina. To da na kira ta ba waya ne, sai na ce mata ni ne. Ta ce min waye? Sai na ce mata Aisha na. Kina da rai? Na ce mata eh, ina da rai har yanzu. Ta ce min kina so ki kashe ni kin bar ni haka ne kadai ina zaune? Kin san ke kadai ne macen da nake da shi babba yanzu a wurina. Na ce mata eh, ki haƙuri, ni ma zan zo. Sai ta ce min to shikenan, kina ina ne? Ban gaya mata gaskiya inda nake ba. Na ce mata ni dai ina Jos amma ban san inda nake ba, kawai inda na gaya abin da na gaya mata. Sai ta ce min kina so ki dawo? Na ce mata eh. Ta ce min to ki tura min account number, zan tura miki kuɗin mota. Na tura mata account number na malamin mu akan cewa pastor na yana so ya tura min kuɗin mota in je na tasha an hau. To da aka tura min kuɗin mota, sai shi pastor wannan malamin makarantar mu ya kai ni tasha. Da ya kai ni tasha a matsayin shi ne zan tafi Bauchi kenan wurin pastor na. To daga wurin sai mama na, yaya na babba na Lagos sun suka yi magana da direba akan cewa Maiduguri za a kawo ni ba Jos ba. Sai aka Eh, ba Bauchi ba kai.
Ba Bauchi ba.
Sai aka ɗauke ni aka kawo ni Maiduguri. Ya na je karɓe ni. Sai na zauna, na dawo gidan nan kenan, na tafi fara tafiya Islamiyya na normal normal da makaranta.
Kin ƙara koma karatu?
Eh, ina tafiya Islamiyya da makaranta karatu haka. Shikenan sai zawowa na, dama na tadda matan nan da mamanmu suna tare gaskiya.
Irin zama amana ɗin
Sun zama amana gaskiya, don babu wani faɗa ko wani abu tsakanin su. Yadda na zo na samu, shikenan sai na ce mamanmu ta ce ina so yarinya na ta shiga makaranta kafin shiga makaranta kenan. Suka ce to shikenan ba komai, tun da ni malama ne bari mu ga yadda za a yi. Ta kai ni Zajiyare a nan gurin da fara zuwa, sai aka ce ina ana so in rubuta WAEC kenan. Sai mama ta ban 21,000, na je na yi NIN nawa da komai na akan zan rubuta WAEC nawa kenan.
Sai ta ce da mu fara magana irin addini tsakanin ni da ita.
Ita ma again?
Ita matan nan. Ita ce mini ni kam
Tana da halaka da wancan namijin ko ba ta da halaka da shi?
Ba na ce ba, gaskiya ban sani ba.
Amma dai irin maganganun da wancan ya miki, ita ma haka ta yi miki?
Kusan ɗaya haka suke.
Kusan ɗaya ne maganganun?
Eh. Sai ta ce mini, shin ba tuba kika ba, me yasa ki ƙara dawowa cikin nan gurin bayan na ji kishin kishin ana sa kashe ki? Sai na ce mata is normal thing, ba komai, rayuwa ne haka. Sai irin na ma sarra magana haka na tafi. Sai so biyu, kusan so uku tana kira na muna magana da ita. Na ce mata, to ya za a yi yanzu? Ta ce min za ta taimake ni. Na ce to shikenan. Abin da na gaya mata kenan.
Ta gama sa miki tsoro na cewa za a kashe ki.
Gaskiya.
Shi yasa ke kuma kika buƙaci taimako a gurinta.
Haka ne. Shikenan, sai ta ce min to shikenan, ba komai, za ta taimake. Na ce mata to shikenan. Bayan maman ta ban 21,000, ta ce min in kawo mata za mu yi amfani da shi. Na ce mata to shikenan. Sai na ɗauka 21,000, ina dawowa daga makaranta na kai mata 20,000, na riƙe 1,000 a wuri. Da na kai mata kuɗin, sai ta ce min jibi zan tafi. Sai na ce mata to shikenan, ko waya ta yi da wani ko yaya ne ta aika ki kira wani. Aka ce min a'a, ba jibi zan tafi ba, gobe ne zan tafi, amma kar in gaya mama. Na ce mata to shikenan, babu komai. Na sa uniform nawa, komai, zan tafi makaranta, har na ɗauke na na sa a juna kenan. Fita na a gida, sai na shiga gidanta directly. Sai na shiga gidanta, na ce mata na fita. Ce min to shikenan, ga wayan nan da sim ɗin nan, ki riƙe, zan kira ki, ki je ba gara turan yan coke ɗin nan ki jira ni. Na ce mata to. Da na je na jira ta a wurin, sai ta zo da jaka a hannunta, muka shiga cikin wani chemist a wurin. Sai na canja kayan da yake jikina, sai muka tafi Borno Express da ita. Sai ta je ta sani a mota.
Ita wannan matan makociyarku?
Eh. Da ta sani a mota kan cewa zan koma inda na dawo in makarantar da na dawo. Shikenan, bayan azahar ne ko bayan kamar la'asar haka, ta kira ta ce mu zan sauka Bauchi dan ta waya da wani za riƙe ni a Bauchi zuwa kwana 3, don maman yanzu suna nema na a unguwa. Sai na ce mata to shikenan, babu komai. Aka zo aka karɓe ni a Bauchi, na je na yi kwana 3 a wurin, kusan 4 haka. Sai na tafi Jos ɗin kenan. Ina koma kuma sai na koma asalin discipleship ɗin da na tafi ɗin. Sai na koma makarantar again. Da na koma suka ce to na riga da na gama nan gurin, zaman da nake a nan gurin duk aikin banza ne, bari in koma wurin diploma na tunda ban karasa ba na Bible school in je in ci gaba. Na koma wurin, ina karatu na a wurin kenan. Sai ita wannan ta kira ni akan cewa ya kamata in bar wurin yau fa, yayana yana hanya, yana so ya zo makarantar mu na can. To sai malami na ya haɗa min kayayyaki da komai da komai, ya ce min in je nan, komai ya lafa zan dawo. Na ce mishi to shikenan. Sai na kama hanya na fita. Akwai wata mata a garin kenan, na fara zama a wurinta. Ina zama a wurinta, matan mata wata ce ita ta gaji, ba za ta iya riƙe ni ba da sauransu haka. Sai yan makarantar mu suka ce su za su iya riƙe ni har yanzu. Na koma wurin su, muna zaman zama haka. Shikenan, sai na yi deciding kawai in dawo gida.
Ki kara dawowa gida.
Eh, ina zama a makaranta.
Ke ga dai abun ba zai fitar da ke ba.
Gaba ɗaya. Dan na fara fita, ana barin na ina tafiya irin lesson hakan nan, in je in dawo, dan na gama wurin, in je in dawo.
Baya miki daɗi.
To sai ina samun waya a waje ina dawowa haka. Na zama kamar irin ba ɗaliba ba, kamar haka.
Kamar malama kika zama.
Na gode, haka na zama a wurin. Shikenan, sai na samu waya, sai na kira maman mu a waya, na ce mana am eh.
Again.
Sai ta ce mini waye? Na ce mata ni ne. Sai ta ce mini Aisha. Na ce mata na'am. Ta ce mini ya? Na ce mata lafiya kalau, ina so in dawo ne.
Again.
Eh, to akwai gidan da dama aka ajiye ne da nake zama tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa ina so in dawo, sai suka cire kayayyaki na da komai da yake gidan, suka ajiye a waje, suka ce tun da zan dawo su babu ruwan su da ni. Suka kira Eh, suka kira pastor mu na Benin din, suka gaya mishi akan cewa fa ga ita za ta dawo.
Za ki koma musulunci.
Sai suka ya ce to shikenan, kai ai da ta tafi, amma kuma kar ku bar ta da komai a matsayin signing a wurin ta. Sai suka ce to shikenan, komai da ya kasance nasu ne, sun karɓa a wurin na gaskiya. Da na kira maman mu, sai na ce mata ni fa yanzu ban san ina zan kwana. Ta ce ma akwai yan uwan mu a Jos, zan tura miki layi sai ki kwana a wurin su, gobe da safe sai ki na ce mata to. Da na je na kwana a gidansu, aka sa na mota da safe, sai na dawo gida.
Sai kika dawo. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Eh.
Shine tunda kika dawo sai ku samu matsalar matan ku?
Eh, bayan dawowa na gida kenan, kawai sai na ji gaba ɗaya hankali na ni bai ɗau matan ba.
Wani ke faɗa mamanki gaskiya.
Shikenan, ina zama tana mun faɗa, mata ta haife ki tana da yara fiye da ke, ba za ki gaishe ta ba, bana son rashin kunya da sauransu, kina raina ta da sauransu. Sai na ce mata ki haƙuri, zan miki komai, ni kan ba zan yi wa matan nan magana ba. Sai mama ta ce ni fa na ga su gane tsanan da Aisha ta yi wa ya matan nan, bari in kira yayan ki ya zo ya shiga tsakanin da ke akan maganan nan. Sai da ta kira yana, ya zo ya zauna a nan gurin, sai ya ce Aisha na me ne yake faruwa tsakaninki da matan nan? Zan fara gaya mishi. Ya ce a'a, kar ki min ƙarya, ki bari in je in kira matan ta zo ki faɗa a gabanta.
Amma za ki mata ƙarya sai ta yi magana. Ana kawo ta kenan, ya aika ƙanwata a je a kira ta. Suka gama gaisa da yana da sauran su, kai wasa dariya, ta ta zauna. Aisha, to ki faɗa me ne tsakaninku da baki mata magana? Ina fara magana kenan sai ta kama ta ce ita za ta fita ta bar gidan akan maganan nan da kuka kira ni, ni bana son wannan magana. Ta kama hanya za ta fita. Sai mama mu ta ce mata, daman kina cuta na ne ban sani ba. Na riƙe ki da zuciya ɗaya, amma kin riƙe da zuciya biyu, kina min abin da bai kamata ba. Sai yana ce ki bar wannan maganan, ki ale ta, ki shiru, ki shiru. Sai ta ce ina, ba zan iya yin shiru ba dan ta cuce ni. Wannan da za ta samu dama za ta iya kashe ni, dan abin da ta yi min kisa ne kawai bata yi min ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Shikenan, hayya hayya, kusan faɗa haka aka yi faɗa har police station Makarfi. Aka je da DPO ya ji gasin, ya ce a kashe maganan, a yi haƙuri, a yafi juna, in ji shi DPO kenan. Sai mama ta ce to shikenan, aka yi haƙuri. Mama ta dawo gida, suna zaune da neighbour mu ina. Sai mama ta ce ni fa har ga Allah gaskiya ne abin nan yana damuna, dan ba 'yata kaɗai ba ne a wurin, akwai 'ya'yan mutane da dama kamar nawa. Dan nawa ta
A taƙaice kenan an ɗauki yara da yawa a wannan gurin.
Gaskiya suna da yawa.
Ke kin ganda idan ki akwai yara da yawa.
Na ma tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa ina so in dawo, sai suka cire kayayyaki na da komai da yake gidan suka ajiye a waje, suka ce cin da zan dawo su babu ruwan su da ni. Suka kira Eh, suka kira pastor mu na Benin ɗin, suka gaya mishi akan cewa fa ga ita za ta dawo.
Za ki koma musulunci.
Sai suka ya ce to shikenan, kai ai da ta tafi, amma kuma kar ku bar ta da komai a matsayin signing a wurin ta. Sai suka ce to shikenan, komai da ya kasance nasu ne sun karɓa a wurin na gaskiya. Da na kira maman mu sai na ce mata ni fa yanzu ban san ina zan kwana. Ta ce ma akwai yan uwan mu a Jos, zan tura miki layin sai ki kwana a wurin su, gobe da safe sai kira. Na ce mata to, da je na kwana a gidansu, aka sa na mota da safe sai na dawo gida.
Sai kika dawo. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Eh.
Shine tunda kika dawo sai ku samu matsalar matan ku?
Eh, bayan dawowa na gida kenan kawai sai na ji gaba ɗaya hankali na ni bai ɗau matan ba.
Wani ke faɗa mamanki gaskiya.
Shikenan ina zama tana mun faɗa, mata ta haife ki tana da yara fiye da ke, ba za ki gaishe ta ba, bana son rashin kunya da sauransu, kina raina ta da sauransu. Sai na ce mata ki haƙuri, zan miki komai, ni kan ba zan yi wa matan nan magana ba. Sai mama ta ce ni fa na ga su gane tsanan da Aisha ta yi wa ya matan nan, bari in kira yayan ki ya zo ya shiga tsakanin da ke akan maganan nan. Sai da ta kira yana ya zo ya zauna a nan gurin, sai ya ce Aisha na me ne yake faruwa tsakaninki da matan nan? Zan fara gaya mishi, ya ce a'a, kar ki min ƙarya, ki bari in je in kira matan ta zo ki faɗa a gabanta, amma za ki mata ƙarya sai ta yi magana. Ana kawo ta kenan, ya aika ƙanwata a je a kira ta. Suka gama gaisa da yana da sauran su, kai wasa dariya, ta ta zauna. Aisha, to ki faɗa me ne tsakaninku da baki mata magana? Ina fara magana kenan sai ta kama ta ce ita za ta fita ta bar gida akan maganan nan da kuka kira ni, ni bana son wannan magana. Ta kama hanya za ta fita. Sai mama mu ta ce mata daman kina cuta na ne ban sani ba. Na riƙe ki da zuciya ɗaya, amma kin riƙe da zuciya biyu, kina min abin da bai kamata ba. Sai yana ce ki bar wannan maganan, ki ale ta, ki shiru, ki shiru. Sai ta ce ina, ba zan iya yin shiru ba dan ta cuce ni. Wannan da za ta samu dama za ta iya kashe ni, dan abin da ta yi min kisa ne kawai bata yi min ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Shikenan hayya hayya, kusan faɗa haka aka yi faɗa har police station Makarfi. Aka je da DPO ya ji gasin, ya ce a kashe maganan, a yi haƙuri, a yafi juna, in ji shi DPO kenan. Sai mama ta ce to shikenan, aka yi haƙuri. Mama ta dawo gida, suna zaune da neighbour mu ina. Sai mama ta ce ni fa har ga Allah gaskiya ne abin nan yana damuna, dan ba 'yata kaɗai ba ne a wurin, akwai 'ya'yan mutane da dama kamar nawa. Dan nawa ta
A taƙaice kenan an ɗauki yara da yawa a wannan gurin.
Gaskiya suna da yawa.
Ke kin ganda idan ki akwai yara da yawa.
Tambayoyi. Sai ta fara ce mini, mama, kin ga wannan kayan? Lami, Madam Lami ita ta aika mini.
Ita ce makociyar kuɗin kenan?
Eh, ita ce makwabciyar mu din. Malaman makaranta a Bolori. Ana amma mu a gida muna ce mata Maman Lawan, amma a makaranta ana ce mata Lami.
Lami.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ita ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini.
Ita ta aika.
Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini. Ta ce wannan ma ita ta aika mini, amma banda wannan.
Banda wannan.
Eh, sai na ce mata da ta aika miki wa'annan, ta ina ta aika miki? Sai ta ce eh, tana sawa a mota, akwai wani ana ce masa Ibrahim, shi ne yake zuwa ya karɓa, ba a bari na in fita ya kai mini.
Kwata-kwata ba a barin ta fita.
Eh, sai na ce to yayi kyau. Na ce da kuma me? Ta ce ta taba kai aika mata 15,000.
Ita wannan mata makociyar kuɗin?
Eh. Ita Lami.
Ta aika Aisha.
Ta aika Aisha naira 15,000 zuwa makaranta. Na ce haka aka yi? Ta ce haka aka yi, wallahi mama, haka aka yi. Na ce kamar yaya? Na ce foton da na gani a cikin wayankin da kika zo kafin ya lallace, na ce ta yaya aka samu hotarta? Sai ta ce mama, lokacin ai ɓoye miki na yi ne, ai ta je ta yi kwana ɗaya.
Ok, ita wannan makwabciyar Ta je Jos.
Ita Lami. Ta je Jos Wurin Aisha ta yi kwana ɗaya.
gurin Aisha. Ta kalli abin da ta kai.
Eh.
Lafiya lau yake, ta ƙara dawowa.
Lafiya lau. Ta ƙara dawowa.
Kuma ba ta sanar miki ba.
A'a, ni ban san da tafiyan ta ba.
Kuma ta kina cikin ɓacin rai, ta san yarki ta ɓata.
Ta sani, tana zuwa ta taya ni kuka, ta taya ni jaje, ta taya ni bakin ciki. In ta fita daga guna kuma sai ta je gefe, ta je ta kira su, Ta je ta ce musu, ai gashi na shiga gurin mamanta, gashi halin da mamanta take ciki, sai ta gaya musu.
Sai ta kira su, ta ji lafiyar yarinyar.
Ni kuma ni ban san me yake tafiya ba. Kaji yanda ake yi kenan. Har lokacin da ɗana ya tashi daga Lagos, ya tashi daga Lagos ya tafi ya je wajen, wallahi matan nan muna zaune da ita yake, kafin yaro na ya isa Lagos ya ce ya tafi gurin dubawa.
Ya je Jos din.
Eh, ma Lami din ta tashi, wallahi tallahi rantsuwa musulmi, ta kira malam fastoci na Jos ɗin, ta kira su ta ce musu, ku ɓoyen yarinyar nan, ga yayanta yana zuwa.
Inna lillahi.
Yaro nan ya je ya zagaye ya shiga ciki.
Gama yawo.
Ya kira ni ya ce, mama, yanzu gani nan a cikin makarantan. Sai ya fara yi min wa'insu maganganu, ya ce mini ai makarantan babba ne, ai gurin gashi nan ina cikin su. Ya ce ga mutanen, ga malamin, gashi ku gaisa. Muka gaisa da wani malamin. Ni ban Eh, wai shi mutumin Kilba ne ya fara gaya min, ya ce ni Kilba ne, wai wai aka yake ta gaya min.
gurin?
Na ce to, amma yarki fa bata zo ba. Abin da ya gaya min.
Suka nuna babu yarinya, an ɓoye ta kenan.
Eh, sun ɓoye ta. Ya nuna min bata zo ba. Na ce to shikenan, duk inda take Allah ya bayyana ta.
Allah ya bayyana.
Sai ya ce mini in ta zo, in har dai muka ganta, za mu kira ki. Ya riƙe lamba na lokacin da nake da waya, ya riƙe lamba na, ni ma na riƙe nashi. To daga nan dai kai kan kullum in na yi sati sai in taba shi, in na yi sati sai in taba shi, sai ya ce min Babu labari.
Ba dai labari. Kuma yarinyar tana gurin.
Kuma yarinyar tana wajen. Bayan yayin ya je ya gama sintiri ya fita, wallahi yarinyar ta dawo.
yarinyar aka dawo da
Eh, suka kira ta, ta dawo a wajen. Ita Lami kenan sai ta abin nan.
A taƙaice ita Lami makociyar ku.
Eh, Lami makociyar mu.
take ba da Informing, take kiransu a waya.
Take jin abin da zai fita a bakina, ta kira su ta gaya musu.
Ta gaya musu.
Eh.
Idan kina yunkurin neman yarki ma ita take kira ta gaya.
Ita take kiran su ta gaya musu. Wallahi duk malaman da zan tafi kuma da saninta zan tafi gun neman addu'a a taimake min, wallahi wallahi da saninta, wallahi ɗana da saninta.
Sai a ɓoye yarinyar. Malami yanzu, neman addu'a ma. Ta san irin wahalar da ke sha.
Ta sani yanzu ka Wallahi yanzu ka shiga ɗaki na ka gani, wallahi wallahi iya tukunya ƙwaya uku abin da ya rage in dafa tuwo, in yi kunu, in yi miya da ita.
Ta san kuma irin kuɗin da kika kashe.
Na rantse da girman Allah, ba abin da ban sayar da a gidan nan ba.
Duk saboda a yi addu'a yarki ta fito.
Ya ta fito. A bar maganan jari ta kifi na man a ajiye ta, naira dubu ɗari bakwai, naira 700,000 zuwa 800 ɗin nan.
Jarin ki ba
Wallahi zoli ne yake canja mini kuɗi.
Inna lillahi.
Lokacin canji wannan yaro shi yake canja mini kuɗi, ya bani farin kuɗi in je Baga in siyo kifi. In ina da farin kuɗi 35,000 zan samu kwali. In babu farin kuɗi, transfer naira 45,000, 40,000 zaka siya kwali. Wallahi tallahi yau ya zama kankat, gani nan a zanne.
Ba komai.
Ba abin da nake yi, kawai ina zaune ina mika sarautar Allah ido.
Duk kuɗin kin sa shi a addu'a.
Gaba ɗaya na sa shi addu'a, tunda mutum na farko shekaran ta ɗaya da rabi a hannun shi.
Eh, wannan shekara ɗaya da rabin gaba ɗaya ko sallah ba taɓa yi ba.
Ko sallah bata taɓa, ko azumi ko sallah babu.
Eh, wannan shekara ɗaya da rabin gaba ɗaya ko sallah ba taɓa yi ba.
Ko sallah bata taɓa, ko azumi ko sallah babu. Kana ji ko? Da wanda za ta yi dawowa da operation ta zo min.
Eh, wanda aka mata tiyata ta dawo.
Eh, shine dawowa. Ka gani? Na biyu ina dan zuwa har yanzu kifin ta gagara, amma zan je ɗauko gawayi buhu 40, buhu 50, 60. Ya zo ya zama tafiya na biyu, wallahi tallahi ya zama to na share hannu na zanna. Har tana zuwa ta sake taya ni jaje mu yi kuka tare in ta fita.
Ita Lamin.
Ita Lamin.
Za ta zo ku yi kuka tare?
Ta zo mu yi kuka tare.
Amma ita ce mata sace yarinyar ta tura ta.
Ita ta sace 'yata ta tura zuwa can. Wallahi tallahi ita ta sace 'yata, tunda ta ɗauki na yi mata magana a matsayin asifa, ita malama ce, ki taimaka mini, tunda ke malama ce, ina son yarinya na ta rubuta takarda.
Eh, waye?
Eh, na yi bige-bige na samu dubu na 21 na ba yarinya. A sai ta riga ta kira yarinya, ban sani ba. Ta ce mata, yan uwanki bayan kin tuba me ya sake dawo da ke cikin su?
A taƙaice bayan ta zama Kirista me ya sake dawo da ita musulunci?
Me ya sake dawo ta musulunci, in ji Lami.
Ita makociyar ku kenan.
Eh, ita yarinya za ta tafi Jajeri, ita kuma Bolori za ta je. To me zai haɗo su a hanyar wanda zai yi Jajeri da Bolori? Sai ta ce mata mu kaɗa da kafa.
Babu.
Lami za ta ce mata mu kaɗa da kafa mu tafi. Akan hanya take jin rayin yarinyar nan. Take ta nuna mata tsoro.
Jajere da Bolori babu haɗi.
Babu haɗi. Jajeri yana Baga Road. Shi wannan kuma yana nan wajen Chaskon. Kagan babu haɗin su.
Babu haɗi.
To sai ta bi yarinyar nan a haka don su haɗu.
Tana jan hankalinta.
Ta ja ra'ayinta.
Haka ta yi gaba ɗaya ta juya min hankalin yarinya, ta rudar min da yarinya a cikin wannan kuɗin. Sai yarinya ta ce mata, to yanzu yaya za a yi tun da za a kashe ni?
Ok, ta ce mata za ku kashe ta ne?
Eh.
Ta ce za ku kashe
tun da ta tuba, me ya sake dawo da ita musulunci? In ji Lami kenan.
Eh, idan kuma ta zauna za ku kashe
Yawwa, inda ta zanna za mu kashe ta. So yarinya sai ta tsorata. Da ta tsorata sai ta ɗauke ta. Sai ta yarinya kuma ta ce mata, yaya za a yi? Sai ta ce mata akwai yanda za yi, in aka baki kuɗin makaranta ki kawo.
Ta ce za ku kashe ta.
Tun da ta tuba, me ya sake dawo da ita musulunci? In ji Lami kenan.
Eh, idan kuma ta zauna za ku kashe
Yawwa, inda ta zanna za mu kashe ta. So yarinya sai ta tsorata. Da ta tsorata sai ta ɗauke ta. Sai ta yarinya kuma ta ce mata, yaya za a yi? Sai ta ce mata akwai yanda za yi, in aka baki kuɗin makaranta ki kawo. Sai ta ɗauki kuɗin makaranta sai ta kai mata.
21,000 da za a yi
Eh, ta bata 20, sai ta riƙe 1,000. Da ta bata 20, da ta tashi da safe sai ta shiga gidanta santa. Da ta shiga gidanta santa, yarinya ta je ta gama mata magana huɗu ba, sai ta ce mata, ki je ki jira ni a Baga Road, a daidai wajen Coca Cola inda aka tsaida Na gode.
Kamfanin Coca-Cola, eh, na san gurin.
A nan ta je ta tsaya. Sai Lami ta ɗauki kaya a leda, sai ta je ta same ta, kayan 'yarta.
Kayan 'yarta. Ta kai mata.
Ta kai mata.
Sai ta cire uniform.
Sai ta ce mata, zo mu je, akwai kemis, ki je ki cire kayan. Suka je kemis, ta bata kayan 'yarta, ta tube uniform ta karɓa. Sai Lami kuma sai ta bata kayan 'yarta, ta ɗauki waya da SIM ta bata. Ni ban taɓa saya mata waya ba tunda nake.
Kike,
Ban taɓa saya mata waya ba. Yayun ma na ce kar su saya mata waya, amma lokacin rubuta takarda su saya mata waya, in ta gama a karɓa.
Saboda ta yi waye ɗin.
Eh. So wannan matan sai ta bata waya. Lokacin tashi a makaranta yayi, na kiɗime, na kira yara, ina yarinya na ta yi, na kira uwata, ina ta yi, na kira waye, duk waɗanda na san yan uwana.
Babu. Kowa.
Duk dai mun gama, babu ita. Ita ma daga zuwa ta tace, me ya faru? Na Lami ta ce mini Eh, ta ce mini, me ya faru?
Bayan babu ta tura ta, sai ta dawo.
Na ce Aisha bata dawo ba. Sai Lami ta ce mini, Aisha bata dawo ba. Na ce, ta ce min, ki bari za ta dawo, in ji Lamin kenan.
Inna lillahi.
Daga fitanta sai ta je ta kira waya, sai ta ce mata, Aisha, kar ki tafi, tunda akwai yan uwan mamanki, kar su je su ne kama ki a park, a tasha kenan na Jos.
Suna neman. Kar je su kama
Ki tsaya a Bauchi, ki bi Bauchi. Sai ta kira wani pastor wai a Bauchi, ya zo ya ɗauki yarinya, ya yi kwana 3. Sai daga baya ta kira ta, ita Lamin ta kira ta, ta ce mata ai komai ya lafa.
Ki tafi kuwa.
Ki tafi. Sai yarinya ta kaɗa ta, ta yi gaba. Da ta kaɗan yarinya ta yi gaba, sai ta je makarantan. Da ta je makarantan, to a nan ne dai ita Lami za ta ɗauki kaya ta aika mata, ta ɗauki kuɗi ta aika mata.
Tana aika mata. Kuɗi tana aika
Ita Lami malamin makarantar Jajiri din ita ce take ɗauka take aika mata. Eh, kuma wannan matan in aka ce mun za ta iya ta yi, matan nan za ta iya ta aikata, wallahi ko Qur'ani ba zan yarda ba.
Kuma yanzu haka tana makarantar. Ba za ki yarda ba saboda amincin da ke tsakanin.
Amincin da yake tsakanina da ita.
Ba za ki yarda ba.
Muna mutunci tsakaninmu da ita. Amma baiwar Allah nan, sai da Aisha ta je ta dawo, ta kite min magana, ba ta gaya min komai, tana nan gidin.
Bakin a rufe.
Bakinta a rufe. Rana ɗaya ne ta shiga gidanta, ta ce mata, wai ne ki ban kayan makaranta, tunda mama na yanzu tana magana za ta sake mai da ni makaranta, ki ban kayan na makaranta. Sai ta ce, me kika zo yi a gidan nan? Ta ce, ki fita, waye witness naki? Ta ce mata kuma, ta ce, in baki fita ba zan ci ubanki.
Ta ce mata?
Eh, sai mijinta ya ce mata, ku fita ku bar gidan nan.
Mijinta? Mijin matan.
Eh. Mijin matan. To ita dama da kawarta suka shiga, sai suka fita. Sai na je na same ta akan layi, tana kuka, tana kuka.
Ita Aishan?
Ita Aishan. Ni ban yi mata magana ba, ban tambaye ta ba Me dalili ba.
Me ya faru?
Tana ta kuka, tana ta magana, ita da kawarta din.
Wannan bayan ta dawo kenan.
Bayan ta dawo din kenan. Shikenan sai muka zo muka shiga, muna cikin azumi ne da aka yi abin. Muna nan a cikin azumi, muna nan, muna nan, muna nan.
Ta addu'a.
Muna nan muna ta addu'a. Ranan wannan sallan daren, a ranan ne fa a masallaci nake kwana tamkar, saboda bana samun Wallahi bana samun mutum.
Kwana ke?
In na je zan samu masallacin nan a kulle, zan je in yi alwala in zauna akan sallaya, ina nan ina ta jan carbina, ina ta jan carbina, ina addu'a har a zo a buɗe in shiga. In ba da abin taimakon an zo karɓan sadaka, a sa min yata a cikin addu'a. Ina nan ina yi ni da kaina, ina yi. Aka zo addu'an ƙarshen nan, Kur'ani ban san me yake kiɗima ni ya sani in ta kuka ba. Kuka nake yi, kuka nake yi tsakanina da Allah.
Allah ya bayyana me yake
Allah ya bayyana min abin da yake faruwa da ni.
Da kuma
Allah na, Allah ka bayyana mini da abin da yake faruwa da ni da wannan yar. Wallahi, wallahi in gaya maka, ranan sallah, ana ce gobe sallah, daga yau ta fara mun magana din.
Ta fara bayyanawa.
Ta fara bayyanawa. Washe gari wallahi ta fara ciccire kayayyakin da ta fara nuna mun.
Duk wani abin.
Duk wani abin da suka yi gaba ɗaya Ta nuna mini gaba ɗaya, ta gaggaya mun.
Hujjojin duk ta nuna miki. Allah sarki.
Wallahi tallahi. To wannan matan ta cuce ni, ta cuce ni har abada, ta cuce ni.
Ta cuce.
Da shi da wannan malamin makarantan.
Wallahi sun cuce ni saboda
Yanzu ita wannan matan har yanzu tana makarantar Jajari?
Tana nan.
Tana koyarwa har yanzu a makarantar?
Tana koyarwa.
Shi kuma wannan malamin, kuna da labarin sunansa?
Sunansa Sani, Uncle Sani.
Uncle Sani.
Eh, yara suke kiran shi. Office nashi yana kusa da discipline master.
Eh, Uncle Sani ake kiran shi.
Eh, shi Christian ne.
Amma shi yanzu har yanzu an tabbatar yana karatu yana makarantar?
Yana Yana makaranta.
Yarwa ko?
Yana makarantar Yarwa.
To, abin ma ya zo da sauƙi. To dama babban abin da ya kawo mu a yau shine mu zo mu tabbatar da sunan malamin da sunan matan da kuma makarantun da suke koyarwa, domin abin ya riga da ya zama na hukuma.
Lami ce. Haka ne.
Yanzu tsakaninsu da hukumar makaranta ne.
Haka ne.
Kwamishinan ilimi shine zai shiga cikin wannan lamarin. Saboda abu ne da ya shafe shi. Wannan cin zarafin ilimi ne.
Kuma ni a rayuwana na ce ni ban yi boko ba, amma ni yarinyar nan tawa, wallahi wallahi ni ko wanke wanke zan yi wa mace yar uwa ta biya ni in tabbatar da Ta yi karatu, ta zo ta riƙe ni, ta share min hawaye.
Sai yarinyar nan ta zama wani abu. Allah sarki.
Na ce ya mace ita ce mai tausaya wa uwa.
Sosai.
Na ce namiji ko zai yi, na ce ba kaman mace. Eh, ka duba wahalan da na sha kafin ta zo, da na faɗi ba lafiya, wallahi tallahi ba wanda ya zo na akai na ƴaƴana maza biyu.
Amma ita ce
Su za su tuɓe ni, su yi mini wanka, su sa min sutura, su ɗauke ni su kwantar da ni. Sati 2 ba baki, ina nan a Kadau asibiti na abin nan
Inna lillahi wa
a Kado. Wannan ga masu yi mini wanka, masu sa mini wannan, masu yi mini komai da komai, su dafa mini abinci, su yi mini komai.
Kar kai kuka, kar kai
Wallahi tallahi ina gaya maka.
Ya zubillahi.
Na sha azaba. Wai kuma sannan Lami, Madam Lami, irin wannan wahalar da na sha, wai uwarki ta yi zazzaɓi amma ta samu sauƙi.
Zazzaɓi kawai ta kira wannan wahalar da kika sha.
Zazzaɓi, Wahalar da na sha sati 2 Ba baki.
Da ake kwantar da ki a tada ki.
Kai, bari in gaya maka, ina kwanciye ma tana faɗa wa mutane a ɗauke ni mana a kai ni coci. Ni ina kwance, ina da shekara 53.
A cikin musulunci.
A cikin musulunci. Me na gani?
Amma take cewa wai a kai ki coci.
Me na gani? Me na gani? Me na gani a kafirci? Me na gani? Me na gani a kafirci? Me na gani? Yanzu lahira nake nema ko duniya nake nema?
Lahira ke nema, ƙwarai kuwa.
Eh, me nake nema? Me ya rage min?
Babu.
Me ban ci ba? Me ban sha ba?
Babu.
Eh.
Babu wallahi.
Amma wannan malamin da wannan matan sun cuce ni har abada. Duk abin da aka yi musu sun cuce ni.
Allah zai tsaya miki.
Azumi, azumi, azumi da sallah.
Duka ba ta yi ba shekara nawa?
Shekara 2 da rabi.
Ya zubillahi.
Sun cuce ni. Yarinyar nan lokacin kama, Allah ya ji kan rai Malam Muhammad Yusuf, watan ta 3 a duniya na ajiye ta a cikin bas. Muka zo headquarter.
Wata 3 a duniya.
Watan ta a duniya, ka buga min lissafi. ‘'Ya'yana Allah ya yi su masu garin jiki, masu girma ne, amma babu shekaru.
Wallahi ba ni
Ku buga lissafi zuwa wa yau nawa shekarun yarinyar nan? Ta kai wanda za ta ce za ta canja addini wanda wani zai biyo mata baya?
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba. Ba ta kai ba.
Eh?
Yanzu tana ra'ayin iyayenta.
Yarinya ku ɗauke ta, ku ɗauke ta. Ni da ka ganni a Jos na girma, a Rukuba Junction. Har yau wanda ya girmar da ni yana nan, ya Allah ya masa rasuwa, amma akwai main house gidan da na girma yana nan. Ko ba haka ba ne? Ni tun a shekara 2 ya ɗauke ni. Ubana ya rasu, ubana soja ne, ya rasu a gidan soja. Ni kaɗai ya haife ni, ni kaɗai babana ya haife ni. Ya rasu ya bar ni, ya bar wa ɗan uwansa amana. Ɗan uwansa ma 'ya'yan baffani ne, shi bai da wanda suka fita ciki ɗaya. Ya ɗauke ni ya riƙe ni amana Allah har ya aurar da ni. Yau baya raye, ‘'ya'yansa su ne nawa.
Su ne.
Ni ne nasu, tunda ya bar musu amana. To ta nan ne hannu da Aisha za ta dawo, ta hannunsu ta dawo.
Sarki.
Su suka ba da kuɗin mota, duk naira bani da shi, bana ɗagawa ballin abin nan.
Allah sarki.
Su suka biya kuɗin mota, suka sako ta, suka kawo ta.
Ta dawo Maiduguri.
Ta dawo Maiduguri. Bayan da za ta dawo ma ta kira ta Azare, ita Aisha, ta ce mata ni fa gidanmu zan dawo ma Lami. Lami ta kashe mata waya. Sai daga baya ta kira ta ce mata in Lami ta ce mata in za ki dawo, in dai gidanku ne, kar ki kuskura ki haɗa ni da mamanki, saboda muna mutunci da mamanki. Duk abin da muka yi kar ki kuskura ki gaya mamanki, ki gaya mamanki mu da ke.
Ta mai da ita Kiristan ƙarfi da kuma kar ta gaya miki.
Eh, to ni fa har yanzu ni da Lami wannan fa, duk yanayin da yarinya na fa, har in koma ga Allah, duk abin da ya samu yarinya na fa, Lami wannan kai.
Hukuma ma za ta shiga tsakanin ku mama kar.
To jama'a, kun dai saurari cikakken yadda lamarin ya kasance da wannan matashiya da ake kira Aisha, wacce malaman makaranta guda biyu, wato Uncle Sani da Malama Lami, suka yi yunƙurin raba ta da addininta da ma iyayenta.
Kwatankwacin irin abin da ya faru kenan a kwanakin baya da wani matashi da ake kira Hussaini Yalo, wanda ya taho da wata yarinya daga kudancin Najeriya. Bayan sun fahimci juna har ma yana ƙoƙarin aurenta, ya musuluntar da ita, ya kawo ta nan arewaci jihar Kano. Aka samu wasu daga cikin manyan arewa tare da tirsasawan Kiristocin Najeriya aka kama wannan matashi, aka maida shi kudanci, aka yanke masa hukuncin zama a gidan yari kawai don ya haɗu da mace, sun fahimci juna har ma soyayya ta shiga tsakaninsu, yana yunƙurin aurenta ba bisa tirsasawa ba kamar yadda su waɗannan suka shirya ma wannan matashiya gadar zare. A don haka su kansu waɗannan malamai akwai buƙatar al'ummar musulmi ƙarƙashin wata ƙungiya da take kula da ire-iren waɗannan abubuwa idan suka faru su shigo cikin lamarin a bincike. Idan har waɗannan mutane suna da laifi, to fa a bi ma wannan matashi haƙƙinta da kuma iyayenta, kamar yadda a lokacin da wannan lamari ya faru da Usaini Yalo shi ma aka yi. Sannan kuma saƙo zuwa ga iyaye waɗanda suka fi raja'a a kan karatun boko da sauransu. Wani lokaci za ka ga makarantu na addini su ce ba za su saka 'ya'yansu ba saboda ƙila ko ba a turanci, ba a wasu abubuwa daban, su ɗauki 'ya'yansu su kai su makarantun da ma zalla arna ne mafi yawa a cikinsu, wai da sunan sun je wannan makarantun kawai don su koyi karatu, don su koyi turanci da sauransu. A irin wannan tsarin ne ake zuwa a canza ma yaronka tunani, a jefa shi cikin wani yanayi wanda kai kanka za ka zo kana da na sani a daga baya. Sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye.